Dukkan sati ranar Asabar a wannan ƙasar namu mai albarka, Jamhuriyar Nejar, kuma a nan jihar Diffa, cikin garin Difa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu daman karanta shi daidai da kuma fassara shi daidai. Yau in ban manta ba, 25 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Kuma haka in saha, in ya tabbata, 15 ne ga watan 11, haifuwa miladiya na Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Cikin wannan littafi mai albarka, wannan ita ce darasinmu ta 119, kuma har yanzu muna nan muna cikin babi ta 41, babin da yake magana babu tahrimul uquq wa qati'atir rahimi. Babu tahrimul uquq, babin da yake magana akan haramcin sabawa iyaye. Mutum bai kamata ba ya sabawa iyaye. Ayoyi da dama sun nuna haka, hadisai da dama wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka, kamar yadda muka karanta a baya. Kuma haka yanke zumunta wanda Allah ya yi umarni a sadar da shi, kuma haka yanke zumunta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a sadar da shi, yanke ta haramun ne. Mutum ya ki sadar da shi haramun ne. Wannan shine babin abin da yake karantarwa, kamar yadda muka fara satin da ya gabata. A taƙaice, a dunkule, babin yake cewa haramun ne mutum ya sabawa ko ya kangarewa iyayensa guda biyu, kuma haramun ne mutum ya yanke zumuntan da Allah ya yi umarni a sadar da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi akan hadisi ta 339 a lissafin nawa, haka ne? Wa an Abi Muhammad Zubair bin Mut'im radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yadkhulul jannata qati'un. Qala Sufyan fi riwayatihi: yani qati'u rahimin. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin ingantacce ne, Bukhari da Muslim duka sun ruwaito shi. Wa an Abi Muhammad, an samu hadisi daga Abi Muhammad. Waye Abi Muhammad? Shine Zubair bin Mut'im radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aiki alaihi salatu wassalam, kala, yake cewa, la yadkhulul jannata, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba, qati'un, mai yankewa. Anan akwai riwayan da suka zo da shi ne kamar malam yake nuna, yake jawabi a gaba. Qala Sufyan, akwai malami wanda ake cewa Sufyan ya ruwaito fi riwayatihi, riwayan da ya ruwaito ya zo da cikon, yani qati'u rahimin, baya shiga aljanna dukkan mutumin da yake yanke zumunta. Haka riwayan ta zo. Amma anan riwayan, kamar yadda Imamun Nawawi ya kawo ta, ma'ana qati'un haka ya saya. Amma akwai riwayoyi daban-daban da sauran waɗansu malamai suka ruwaito, kamar su Sufiyan da sauran sahabbai, abin nan, malamai masu hadisi sun zo da cewa manzo Allah ya ce dukkan mutumin da yake yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, tabbataccen hadisi ne. Anan malamai sun yi zantuka guda biyu game da wannan hadisin. Suka ce me ake nufi, ko kuma me fassara na cewa dukkan mutumin da yake yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba, me ake nufi da shi? Sun yi maganganu guda biyu. Magana na farko suka ce duk mutumin da ya halatta cewa yanke zumunta halal ne, ba komai, to duk mutumin da ya tafi akan wannan, alhali yana sane da cewa Allah ya yi umarni a littafinsa, alhali yana sane cewa manzo Allah ya yi umarni a cikin hadisai da dama, to wannan mutumin tankar ya haramta halal ne ko ya halalta haram ne, sanadiyan hakan ba zai shiga aljanna ba. Wannan fassara na farko da aka yi wa hadisin kenan. Imam Nawawi shine wannan fassaran. Fassara na biyu suka ce abin da ake nufi da shi la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, kati'ur rahimi, mai yanke zumunta, abin da ake nufi da shi farko waɗanda suke shiga aljanna shi ba zai shiga ba. Dan saboda mi? Na daga cikin kamalan imanin mutum ya cika shartuka da ka'idodi da Allah madaukakin sarki ya gindaya mai, Ya bi ya shiga aljanna farkon fari. Wannan mutane na farko kenan. Akwai waɗanda sai karo na biyu za su shiga, wanda suka yi laifuffuka da dama, ayyuka da dama, Allah zai riƙe su, ma'ana zai hukunta musu zama a wuta, wani shekara 5, wani shekara 3, sannan a hudda shi daga wuta a kai shi ina? Gidan aljanna. To wannan shine ma'ana na biyu da Imamu Nawawi ya bawa hadisin. Kowane ma dai baya da kyau, ma'ana mutum ya nisanci yanke zumunta, ya ringa sadar da zumunta. Wannan hadisin na farko abin da yake karantar da mu, ana jan kunne da gargaɗi, kuma ana tsoratar da mu sosai game da abin da ya shafi yanke zumunta, yanda manzon Allah ya bar shi a buɗe, duk mai yin ta ya ce ba zai shiga aljanna ba. Kenan kaga a matsayinka na musulmi, mu kake nema? Duk ibadan da kake yi, da duk azumin da kake yi, da duk sallan da kake, me kake buƙata? Ka samu yardan Allah, ka shiga aljanna. Kenan duk lokacin da aka ce abu kaza zai hana ka shiga aljanna, wajibi akan ka shine kai mi? Ka nisanci wannan abun. Shine hadisin abin da yake karantarwa na farko kenan. Na biyu kuma, hadisin yana karantar da cewa duk mutumin da ya halatta yanke zumunta, yake ba komai, ko kuma akwai waɗanda suke cewa in dai wane ne sai na sadar da shi zai ga zumunci, kar in shiga aljanna, to kar in shiga aljannan. Kaga wannan ta'addi ne ga hukuncin Allah. Wannan shi ba ana tsoratar da mu a cikin wannan hadisin. Sai hadisi na gaba, hadisi 340. Wa an Abi Isa al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qal: inna Allah ta'ala harrama alaikum uquqal ummahat wa man'an wahat wa wa'dal banat wa kariha lakum qila wa qal wa kasrata su'al wa ida'atil mal. Muttafaqun alaihi. Wannan shi ma Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, tabbataccen hadisi ne. Wa an Abi Isa, an samu hadisi daga Abu Isa. Waye Abu Isa? Shine wanda ake cewa Al-Mughirata bin Shu'ba, shine sunansa na gaskiya. Radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala, ma'aiki yake cewa, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, harrama alaikum, ya haranta muku ababe kamar haka. Abu na farko shine uquqal ummahat, kangarewa iyaye mata, saba musu, rashin kyautata musu. Wa man'an, kuma hana, wa hat, kuma da nema, wa wa'dal banati, kuma haka binne 'ya'ya mata. Wa kariha lakum, Allah madaukakin sarki ya ki muku kila, an ce, wakala ya ce, an ce, sun ce, Allah ya hana. Wa kasrata su'al, kuma haka Allah madaukakin sarki ya hana yawan tambaya. Wa ida'atil mal, kuma haka tozartar da dukiya, kashe dukiya ba ta hanyar da shari'a ya yadda ba, wannan shi ma an hana. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Bukhari da Muslim duka sun ruwaito shi. Sai mu dawo farkon hadisin. Yake cewa an samu daga Mugira ne. Mugira yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa, inna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, harrama alaikum uquqal ummahat, Allah ya haramta muku ku saba wa iyaye mata. Anan malamai da suke jawabi a nan, ba wai iyaye mata kadai ba ne aka hana, dukkan su guda biyu, mahaifi da mahaifiya, dukkan su bai kamata mutum ya saba musu ba, ya kangare musu, ya kyautata musu ba. Amma a nan an ambaci su iyaye mata don saboda su suka fi rauni sama da maza, don saboda su maza za su iya neman hakkinsu, suna da ƙarfi. Mace ko da tana da ƙarfi ba zai iya neman hakkinta ba. Don saboda haka a nan farko aka kawo su, amma har iyaye maza za su yi mi? Za su shiga a ƙarƙashin wannan. Ma'ana a kyautata musu, a girmama musu, ma'ana duk hakkokinsu wanda shari'ar musulunci ya ce a ba su, mutum ya ba da bakin gurgudu, kuma ya kasance ya yi mu'amala ta gari, mu'amala ta mutuntawa, mu'amala ta darajantawa, mu'amala ta karramawa game da iyayensa guda biyu. Wannan shine abin da wannan hadisin yake karantarwa. Bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan shine abu na farko da Allah madaukakin sarki ya haramta. Idan aka ce haramun, duk abin da Allah ya hana mutum idan ya yi ta zai samu sabon Allah. Amma idan mutum ya kaucewa abin don saboda biyayya ga Allah, zai samu lada da yarda da rahma daga wajen Allah madaukakin sarki. Shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uquqal ummahat, Allah ya haramta muku sabawa iyaye, kangarewa iyaye.
Bayan haka manzo Allah ya ce wa man'an, Allah ya haramta muku kuma hanawa, shine man. Hanawa, abin da ake nufi da hanawa, ake nufi da shi ma'ana haƙoƙi wanda yake a kanka, ka isar da wannan haƙoƙin, bayar da wannan haƙoƙin ba tare da ka hana ba, wannan shine abin da ake buƙata. Mutane da dama haƙoƙi a kanka na mutane, haƙoƙi na iyalinka, haƙoƙi na yaranka, haƙoƙi na yaran kasuwanka, haƙoƙi wanda suke makwabtanka, waɗannan haƙoƙin wani sai ya danne su, ba abin da ya sha mai kai. To waɗannan haƙoƙin, abin da yake wajibi a kanka, Allah madaukakin sarki ya hana ka bayar da abin da ya hana ka hana. Wannan shine abin da hadisin yake karantarwa. Za ka samu mutane da dama akwai haƙoƙi a kansa, wajibi a kansa. Wannan wajibin mutum ba zai yi shi ba, amma zai iya zuwa wani abu da bai da alaka da wannan abu, bai da alaka da shi. Ɗaya daga cikin mutane wata rana muke tattauna da shi game da abin da ya shafi masu gidansu. Yace abin da yake baka mamaki, inda layya zai kusanto ko azumi zai zo, za ka ga masu gidansu ne ya ce wannan shi ya sa su su ɗauki mota a kai wa babba manyan gari, abin da ya shafi hukumomi da abin da ya shafi masu hali da kaza kaza, wanda za a iya neman alhurma a gare su irin wannan mutanen. Sai ya umarce su su kai wa wannan rago, sai ya umarce su su kai wa wannan sukari, sai ya umarce su su kai wa wannan kaza, wannan kaza. Amma su yaran da suke aiki a karkashinsa, hakokinsa na wajibi, salaire ɗinsu ba zai ba su ba. Ya ce wannan sau da yawa yana faruwa. Ya ce shi yasa wani lokaci kawai takaicinsa suke ji. Dole kuma ka ji takaici. Kai ga naka ba za a baka ba, a cikin nakan a ɗauka a bawa wani, kai kai ne dan wahala, ba dole ka ji zafi ba? Shi yasa in wani asara zai fado wa dukiyan, zaka ga mutum baya damuwa. Kuma in ya fada wa dukiyan asara, zaka ga a huska zai nuna bai ji daɗin abun ba, zai nuna bakin cikinsa da takaicinsa a huska, don saboda kar ka ga laifinsa. Amma a cikin dukiyarsa mi ranan ba zai yi barci ba, ya ji daɗi. Allah ya rama musu, Allah ba azalimin bawa ba ne. To kaga bawa waɗannan din lalle wani lokacin ba ma daidai ba ne. Zaka ga layya ya zo, ga yaronka da yake kake aikinsa a karkashinka, yana da iyali. Azumi ya zo, ga yaron da yake karkashinka wanda shi salaire din sha bai kai kara ya taka ba, wanda sai ka bashi zai je saya mi abin da zai ci da iyalinsa, kuma shi yake maka hidima. Ba za ka bashi ba, ka je ka dubi manyan gari, ka kaiwa wannan kaza, ka kaiwa wannan kaza. Duk wani ma'aikacin gwamnati wanda yake matsayinsa da kujeransa yana samun salaire, duk abin da aka bashi hadaya ne, in ya amsa haramun ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce hadaya ummal, kyaututtukan da ake badawa na aikawa manya-manya masu biro, masu daraja, wanda idan aka tashi wani abu za a iya neman alhurma a gare su, manzo Allah ya ce haramun ne, gulul ne. Shi yasa kenan kaga yanzu zamani na yanzu in ba kai ba kuma ba za ka tsira da dukiyanka ba. Ka san da kai mai amsan, kai haramun kake amsa. Don saboda wani lokaci mutum zai ba da ne ba da sonsa ba, ba da yardansa ba, don saboda sharrin da za a iya kulla mai, don saboda ya tsira da mai dukiyansa, shi yasa mutum yake haka. Amma cewa duk wani ma'aikaci wanda yake da kujera za a iya neman alhurma a kan wajensa, to ya karɓi irin wannan kyaututtukan haramun ne. Sai dai waɗanda dama kuke da alaka da shi, misali wannan mutumin abokinka ne, tare kuka tashi da shi, wannan 'yan gidanku ne, wanda ko da babu wannan alakan za su iya baka kyauta, dama kun saba yi, wannan ba laifi a shari'ance. Amma mutumin da babu dangi ta uba ko ta iya, babu wani alaka, kawai haka, babu CDD, babu sadada, kawai a baka kyauta don saboda kai ne kafi kowa, kuma ka karɓa ka ji daɗi cewa halal ne, kai ma ka san cewa akwai abin da zai bi. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne wa man'an, ka hana abin da yake ya wajaba a kanka, ka bayar da hakkokin da yake a kanka. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake magana. Sai ya ce wahat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah madaukakin sarki ya hana wahat. Me wahat? Ka nemi akan abin da baka da hakki a kansa, shi ake nufi da shi. So da dama ana samun cikin mutane wanda yana neman waɗansu ababe wanda abun shi baya da haƙƙi a kansa. Baka bayar da wanda yake kanka, kuma kana neman me? Kana ba neman wanda abun da baka da haƙƙi a kansa. To wannan ba daidai ba ne. Ka nemi akan abun da kake da haƙƙi a kansa, abun da baka da haƙƙi a kansa kai me? Ka hakura, ka yafe, ka bari, wannan shine yafi maka alkhairi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana wa manhan, abin da yake wajibi akan ka ka ki ba da, ka hana, Allah ya hana. Wa hatin, ka nemi abin da baka da haƙƙi a kansa, Allah madaukakin sarki ya hana, inji wa?
In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka manzo Allah ya ce wa wa'dal banati, binne 'ya'ya mata, wannan shi ma Allah madaukakin sarki ya hana. Lokacin jahiliya, kafin addinin musulunci ya zo, wannan shine al'adan da ake tafiya. Mutum idan aka yi mai haifuwa, idan ya ga namiji ne, shikenan ranar farin ciki ne a gare sa. Ko ina ya je ya gaya wannan, ya bayyana cikin jama'a, a gan shi da faraha, a gan shi da jin daɗi. Don saboda me yasa? Don saboda Allah madaukakin sarki ya bashi haifuwa mai ‘ya'ya dami da namiji. Amma duk lokacin da aka haifa mai mace, sai mutum ya yi me? Ya ɓoye ga mutane, ya damu cikin abin da ya damu, kuma ya shiga cikin me? Cikin kunci. Allah ya ce wa tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Shi yasa mutum sai ya je mi yayi rami ya binne waɗannan ƴaƴan matan, don saboda shi a ganinsa da yadda yake tunane, aibu ne a gare sa ya riƙe ƴaƴa mace, ko kuma ya tarbiyyantar da shi, ko kuma ya tada ta a gami a gabansa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya jawabi a cikin littafinsa, ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat, inji Allah madaukakin sarki. Wa izal mau'udatu, waɗanda aka binne ƴaƴa mata, waɗanda ba san ba miye laifi ba, ko kuma waɗanda ma suka girma da aka binne su ba tare da wani dalili ba. Allah ya ce sai Allah madaukakin sarki ya tambayi waɗanda suka binne waɗannan ƴaƴa matan. Allah me zai tambaye su? Bi ayyi zambin, da wani dalili, da wani hujja, da wani laifi suka aikata da aka binne su, inji Allah madaukakin sarki. Shi yasa kanan kaga idan muka lura a nan ƙarƙashin wannan hadisin kadai da waɗannan ayoyi da muka ambata, kaga addinin musulunci ya bawa mace hakkinta. Don saboda yanzu abin da ake cewa ai ba a bawa mata hakki ba, yau me hakkin su banda wanda Allah ya ba su? Kai dan adam fa, bayan da zaka gane hakkinka, bayan da kake zaka iya gane abu kaza kai ya dace, sai na daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni. Allah madaukakin sarki ya yi umarni a kiyaye su, a darajanta su. Hatta ma manzon Allah ya ba da bushara, duk mutumin da Allah ya bashi ƴaƴa mata guda biyu, sama da biyu, ya tarbiyantar da su, ya aurar da su, manzon Allah ya ce basu da wai wannan mutumin baya da wani sakamako daga wajen Allah wanda za a bashi ya ji daɗi, sai da a mai tukuici da gidan aljanna, in ji manzon Allah. Kaga wannan girmamawa ne, da mutuntawa ne, da karramawa ne, da darajantawa ne daga Allah zuwa ga 'ya'ya mata. Kenan ba yanzu ba ne za a samo miki hakkinki, a'a, hakkinki dama akwai shi a cikin Alkur'ani, dama akwai shi cikin hadisai da suka tabbata daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin addinin musulunci ya zo fa, mata ba su da wani gata, ba su da wani daraja. Ba ma mata namu na nan wanda suke bakake tukururu ba shi ake nufi ba, a'a, Larabawa masu kyau, masu gashi a baya su ake magana. Su ɗin ma a tan lokacin da ba su da komai a cikin addinin musulunci, asali ma gadon su ake yi. Yanzu misali mutum babansa ya rasu, ya bar mata da yawa, misali biyu ko uku ko huɗu, wannan matan gaba ɗaya zai iya zuwa ya gade su. In ya ga dama ya riƙe su a wasu matsayin mata, in ya ga dama ya cefanar da su, ya aurar da su, shi ya amshi kuɗin sai ya kashe, shi kenan magana ta kare. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Yace bai halatta ba ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yi me? Ku yi gadi mana, ku gaji mata, ku maida su tamkar kuɗin da ake gado, ku maida su tamkar gidan da ake gado, ku maida su tamkar shani, abin nan, saniya ko kuma rakumi da ake gado. Bai kamata a musu haka ba, in ji Allah madaukakin sarki. Don me yasa? A bar su su ma rayu, su rayu yadda ku maza kuke tunkaho dangantuwa zuwa ga Annabi Adam, su ma me? Su ma haka suke dangantuwa zuwa ga wa? Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da mutum ba laifi ba ne a gare sa ya auri matan wa? Babansa, bayan baban baya nan. Sai Allah ya saukar da aya: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati ardanakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Da ka auri wannan, in kaga kanuwanta ta tashi ta dire, za ka hado ta, ba laifi. Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini, da abin da aka yi din shikenan ba laifi, Allah ya yafe, amma nan gaba kar a sake yi. Da Allah addini bai samo musu haƙƙi ba?
To wannan shine hakki na gaskiya da addinin Musulunci ya samo musu. Shi yasa kowane lokaci mace wanda take so ta samu yardan Allah da kuma rahman Allah, bai kamata ita ta dubi hakkokinta akan mutane da suke magana akan réseau ba. A'a, ki dubi Alkur'ani me yake game da mata, ki dubi hadisan manzon Allah me yake game da mata. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Shi yasa nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa wadal banati, Allah madaukakin sarki ya hana ai mi a binne ‘'ya'ya mata ba tare da wani dalili. Dama babu wani dalilin da ya sa, kawai kin su ne ake yi. Ɗaya daga cikin sahabbai, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar yake cewa bayan ya musulunta lokacin jahiliya, yake da ya tafi da ‘yarsa a daji zai binne ta, yayin da yake tone ramin, kuran da yake zuwa rigansa, ‘yar nashi shi ita take kankarewa. Dan su kafin musulunci wannan. Dan saboda duk mutumin da ya musulunta yanzu, musulunci ya shafe duk laifin da ya yi. Wannan ba zai kasance mi laifi ne ga sahabi ba. Ina fata muna ganewa. Dan saboda kada wani ya ɓoye a ƙarƙashin wannan ya soki wa, ya soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Al-Khattab ya ce lokacin da muke tona rami, ita take kankare muni dukkan kuran da suke hawa kayana da jikina. Lokacin da ya kare ramin, ya kama ta ya jefa ta cikin ramin. Yace bai tsaya akan wannan ba, ya samu babban dutse sai ya jefa mata a ciki. Tace karan da, ya ce karan da ta yi, ya ce har bayan musulunta in na tuna wannan abun yana sa ni kuka, har yanzu ina ji a jikina. Kaga wannan mi, wannan duka abu ne wanda kafin musulunci. Amma da musulunci ya zo, aka ba su matsayi, aka ba su daraja, aka martaba su. Wannan shine kowa abin da ya kamata ya duba. Shine ma'ana wa wa'adal banati, Allah madaukakin sarki ya hana binne su. Wa kariha lakum, Allah madaukakin sarki ya ki muku akila wakal, an ce sun ce, Allah ya hana. A nan malamai suke cewa kaliman kariha da kaliman harrama duk ma'anansu ɗaya ne. Harrama alaikum da kariha lakum duka ma'anansu mi? Ma'anansu ɗaya ne ta ɓangaren hukunci. Dan saboda farkon addini a cikin shari'a, a Kur'anance, a hadisance, in aka ce abu kariha lakum ko kuma inna Allaha kariha lakum, ana nufin na daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah madaukakin sarki ya hana. Kamar misali, Allah madaukakin sarki ya lissafa cikin Suratul Isra'i da ya fara wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, har zuwa ƙarshe inda Allah madaukakin sarki yake cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, har zuwa Allah ya kilga waɗannan laifuffuka manya-manya, irin su kashe rai, kisan killa, kisan abin nan, irin kashe mutum, irin su zinace-zinace, irin su toye mudu, gaba ɗaya Allah ya kilga. A ƙarshe ya ce kullu kana zalik, gaba ɗaya Allah madaukakin sarki da ya kare, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhrika al arda wa lan tablika al jibala tula. A ƙarshe Allah ya ce kana sayyi'uhu inda rabbika sami makruha. Kullu zalika, dukkan wannan ababen da aka kilga, daga kisan kai, daga zina, daga kaza, kullu zalika, dukkan waɗannan ababen sun kasance kana sayyi'uhu, laifinsa a wajen Allah, muninsa a wajen Allah, makruha, abun ki ne. Ma'ana na daga cikin manyan-manyan zunubai ne. Wannan ma'anan aikata wannan na daga cikin manyan-manyan zunubai da mi Allah madaukakin sarki ya hana, shi ne abin da ake karantarwa. Babana, amma a ƙarshe malaman fikihu da suka zo, in suka ce kariha, ana nufin abin da ba a so. Idan mutum ya yi baya da laifi, amma ba haka aka so ya yi ba. To shi yasa wani lokacin kariha din a Qur'anance da hadisance yana zuwa da wannan ma'anan. Kariha kuma malaman fikihu ba ana nufin na Qur'ani ba, ina fata muna ganewa. Shi yasa nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kariha lakum, Allah madaukakin sarki ya ki muku, ya haramta muku, bai yadda ba kila wakal, ka ce sun ce, wane ya ce, wasu wancan suka ce, wannan abu ne wanda ba a yadda da shi ba, wanda kuma yanzu shine suka fi yawa. Duk abin da baka da sani a kansa, duk abin da baka da ilimi a kansa, bai kamata ka yi magana a kansa ba. Ko kuma ma kana da ilimi a kai ma, me amfani wani abun ka yada shi? Shi yasa wani lokaci wani malami wane da wane sun yi saɓani, ko wane ya ci mutuncin wane, ko wani kawai tantiri ya fito ya zazzagi mutane, sai ka ringa tura shi a cikin ina, ka ringa tura shi a WhatsApp da a ina, ka ce kai wane zagin da ya ni ya burge ni, irin wannan zagin ban taba jin irinsa ba. To me riban ka ciki? To kaga duk mutumin da a sanadiyan ka ya samu ya aika wannan zagin, to kana da kaso kai ma na zunubi. Don saboda abun da ya yi in bai burge ka ba, ka yarda ba, za ka tura?
Kenan kasantuwanka yadda da shirin ka tura shirin, wannan shi ya jawo maka. Shi yasa ba duk abin da ka gani ba ne a WhatsApp zaka tura wa group, ba duk abin da ka gani ba ne a internet zaka tura wa WhatsApp. Ka dubi abin in ka tura mai maslaha, ka dubi abin in ka tura mai fa'ida. Duk abin da ka da sanadiyan ka mutane suka kalla, ko mutum dubu nawa ne, Allah madaukakin sarki zai baka kasan waɗanda suka kalla din, kai ma kana da zunubin su. Mutum 10 in suka kalla, kana da zunubi 10. Mutum 100 suka kalla, kana da zunubi mi 100. Kuma haka abin da ya shafi alkhairi, duk alkhairin da ka yada, mutane suka ga, suka kalla, suka fa'idantu, suka bauta da shi zuwa ga Allah, to wannan abun ko mutum miliyon ne, ladan su kana da miliyon ko sama da haka, in ji hadisai da suka tabbata daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a nan kakka yadda duk abin da ka faɗa kai ne kake ba da labari. Duk abin da ka ji, akwai mutumin da shi kawai baya zamna lafiya. Ana sallah, kafin ya je sallar asuba zai buɗe ya dubi Facebook, me aka ce, me aka tura, ya dubi wannan group din, me aka tura, ya kalli wancan group din, me aka tura. In ya ga wani abu, shi yake so ya ringa ba da labari, ba kowa ba, shi ya riga kowa. Wannan shine yi wani bukatansa. To idan ka aika, kai ka fara aikawa, a naka aka kalla, to kai me riban ka a ciki? Me ka samu? Wani fa'ida ka fa'idantu da su? To shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kariha lakum, Allah madaukakin sarki ya ki muku kila wa kal, an ce sun ce, ba daidai ba ne. Bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa kasrata su'al, Allah madaukakin sarki ya hana yawan tambaya. Anan malamai sun yi jawabi game da abin da ya shafi yawan tambaya. Tambaya yana rabuwa kashi biyu. Akwai tambaya wanda ya halatta mutum ya yawaita shi, ba matsala. Kamar mi? Kamar misali tambaya abin da ya shafi addini, ka san kaza halal ne, ka san kaza mustahabbi ne, wannan ba laifi yawaita tambaya. Shine Allah yake fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Shine da sahabbai suke tambaya Ibn Abbas da kuma waɗanda suka zo tabi'ai suke tambaya Ibn Abbas, suka ce wai ta yaya ka samu ilimi da yawa haka? Iliminka ya wuce na sa'anninka waɗanda suke girme ka ma ka fi su ilimi. Ta yaya? Ka nuna mana da Allah, ya ka tattara wannan ilimin? Suka tambaye shi. Yace wannan ilimin da dalilin da yasa na daga cikin dalilan da yasa na tara ilimi haka, yace ina yawan tambaya akan abin da ban sani ba, kuma ina da zuciyar da nake haddace duk abin da na tambaya. Kaga wannan tambaya me ba laifi, ya halatta mutum ya yi shi. Ko tambaya 100 ne, in dai ya shafi addinin ka ne, in dai ya shafi abin da ya shafi mai ka san Allah ne, wannan a shari'ance ba laifi. Akwai ababen da sau da dama suke damun ka, sai ka rubuta ka aje. Abu kaza yana damun ka, ka rubuta ka aje tambayoyin ka 10. Wata rana ka samu, akramakallah, da Allah wani lokaci ake samun ka free, wanda ina da wasu tambayoyi. Ka zo da tambayoyinka guda 10, 20, ka samu lokacin da shi yake da dama, ka yi mai tambaya ya amsa maka. Wannan na daga cikin abin da ake so kenan. Da shi za ka san me? Za ka san addininka. Ba wai sai ka yi abu ka kare ba, ka zo ka ce ni ne na yi kaza, to miye hukunci na? Tunda ka riga ka yi, shi kenan, magana ta kare. Dan me za ka tambaya? To shi yasa irin wannan tambayan a musulunce ba laifi. Wannan shine abin da ake buƙata, wannan shine abin da Allah ya mi ya bayar da umarni. Bayan haka tambaya wanda ba a yadda da shi ba na biyu shine tambaya ta ta'annuti, tambaya ta ƴar kure, tambaya ta kai ƙarshe wanda kake tambayansa. Ana samun irin wannan: wane zai zo gari kaza zai yi wa'azi, almajiran garin ko malaman garin wanda ana jin sunansa dama ya shahara, a tambaya kaza, a shigar da shi mu ji ya zai amsa. In ya amsa daidai za a ce ka ashe mutumin fa akwai wani abu. In bai amsa ba, ka duba da Allah duk shahararsa, ashe shaharar ta banza, ba ilimi ba. To irin wannan tambayan ba a yarda da shi ba. Duk tambayan da ƴar kure ce wanda ba fa'idanta kake so kai ba, wannan tambayan ba a yarda da shi ba. Kuma haka duk tambayan da bai da amfani, addinin musulunci ba a yarda mutum ya yi shi ba. Na daga cikin tambayoyin da malamai suke kalatowa baya da amfani, misali da Allah madaukakin sarki ya bayar da labari a cikin Alkur'aninsa, sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wani ya tambaye ka su uku ne, karen su ne na hudun su, su biyar ne, karen su ne na shidda. Wani ya tambaye ka kawai tare ni wa akramakallah, karen nan na Ashabul Kahfi da Allah baki ne ko fari ne? To yanzu da Allah idan ka ga wannan karen ka san baki ne ko fari ne, kai me riban ka a ciki? Kana da wani riba a ciki? Kaga wannan tambaya ce wanda bai da me, bai da amfani. Ko kuma mutum ya tambaye ka, akramakallah, na ji labari aka ce Fir'auna lokacin da ya zama yayin mulkin sa, akwai wani wazirin sa mugu wanda ma ya fi sa mugunta.
Shine wa? Hamana. To da Allah, akramaka Allah, wai shi Hamanan da shi Fir'aunan, wane yafi wani shekaru? Wane yafi wani ya girmi wani? Yanzu da Allah, in Fir'auna ya girmi Hamana, kai me ribanka a ciki? In Hamana ya girmi Fir'auna, kai me naka a ciki? Ko kuma mutum ya ce, wai da Allah, irin wannan mutane mulkin da suka yi, wani irin kalan mutane ne? Gajeru ne ko dogaye ne? Masu jiki ne ko ƙananan jiki ne? Farare ne ko bakake ne? Yanzu in ka san su, me amfanin sa? Baya da amfani. To kasratu su'al din da aka hana, irin wannan tambayan da baya da amfani, da baya da wani fa'ida, da ba tambaya na yar kure, wannan shine ba a yadda mutum ya yi sa ba. Amma duk tambayan da ya shafi addininka, ka san farallanka, ka san halalinka, ka san haram duka, harakan kasuwancinka, harakan game da mu'amalar iyalinka, abin da ya shafi gudanar da al'amuranka na yau da gobe, ka san halal din da haram dinsa, don saboda ka karu. Wannan addinin Musulunci ba hana ba mutum ya yi tambaya. Shine ma'ana wa kasratu su'al. Dan saboda kada wani ka tambaye shi ya ce maka manzon Allah ya hana kasratu su'al, yawan tambaya manzon Allah ya hana. Irin wannan tambaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa ida'atul mal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin abin da Allah bai yadda ba, ya haranta muku, ya ki muku, shine tozartar da dukiya. Anan tozartar da dukiya, abin da ake nufi da shi, ka kashe dukiya akan abin da ba a da buƙata da shi, shine abin da aka hana. Misali, mutum ya je ya ba da inda baya da amfani, ga waɗanda suke da talaka ne suna da buƙata, ga ababen da dama ana buƙata da dukiya ake yinsa, babu shi, har ana neman taimako, kai ka je ka bayar da shi akan abin da baya da wani amfani, to wannan shine ba a yarda da shi ba. Amma ka ciyar da iyalinka abinci masu kyau, kai ka ci abinci mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka hau mota mai kyau, wannan ni'ima ce idan Allah ya maka, ya kamata a gama a jikinka asalinsa, wannan ba laifi a shari'ance. Amma za ka ga so da dama mutum zai kashe akan abin da bai shahe shi ba ko bai kai ya kawo ba. Kwanakin ba ana tattauna da wasu, akwai karnuka da ake kawo ake sayarwa, kare ɗaya mutum ya ce 200 000 ya sai shi. Dan Allah, kare me za ta yi maka? Wai da aka yi magana, wane irin kare ce? Wai ba ta Nijar ba ce, daga kasan waje ake kawa, duk sunansu me? To me wanda na garin nan ba zai maka ba, wanda ka kawo zai maka? Babu. Kuma wannan karen da aka kawo, abincin da ake bawa iyalinsa ma ba zai ba ba. To da Allah, me amfani wannan? To wannan na daga cikin mi tozartar da dukiya. Ka'idan shari'ar Musulunci ma ba a yadda ba ka riƙe kare don sai da dalilai guda biyu. Mutumin da yake da gona a waje, wannan gonan dabbobi suna zuwa suna mi, suna banna ko wani abu makamanci haka, ka ɗauki kare ka aje a gona yayi maka migadi, wannan ba laifi. Ko kuma kofan gida kana da dabbobi da ka zo ka aje, wannan garke ne gare ka wanda za a iya sata in ba dan waɗannan karnukan ba, wannan dalili ce. Amma duk mutumin da ya kawo kare wai dan saboda kar barawo ya fado maka, wannan karen duk kwanan da yake a gidanka akwai ladan da yake ɗauko maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ya nassantar a cikin hadisi, in dai ka aje kare, to duk wace wayewan gari akwai ladan da ake cirewa daga cikin ladanka. Yadda ka kwatanta ladan da wani dutse, wannan ladan duk abin da kake ma kai ma ba za ka same shi ba, balle a ɗauke ka, sai da a bi ka bashi. To shi yasa ba abin nan tazartar da dukiya ta hanyar da shari'a bai yadda ba, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya hana muku kenan. Muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda yake ingantacce, Bukhari da Muslim duka sun ruwaito shi. Sai mu sauka kasa, wannan abin da zai zo cikin hadisin sharhi ne da bayani da karin bayani game da abin da ya shafi ya zo, abin da ya zo cikin hadisin. Waɗannan duka maganganu ne na Imamun Nawawi don saboda ya kara hutar da hadisin a fahimce sa, ba hadisin ba ne, ko kuma kalmomin hadisin yake biye mi ya fassara. Kauluhu, maganar sa da na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa man'an wa hat, ai man'an abin da ake nufi da shi, ma'anahu, ma'anarsa, man'u, mutum ya hana, ma wajaba alaihi, abin da yake wajibi a kansa mutum ya hana. Ana bin ka bashi, alhali zaka iya biya, ka hana. Iyalinka ta tambaye ka abu, ba almubazzaranci ba ne, tana da bukatuwa, hakki ne ka bata, ka hana. Iyayenka suna da buƙata, ka ba su, in alhali kana da dama, ba zai cutar da kai ba, kuma ba banna ba ne, ka hana. Shine ma'ana man'u, hanawa, ma wajaba alaihi, abin da ya wajaba a kansa, shine ma'anarsa man'an. Wahat, abin da ake nufi da wahat, manzo Allah ya ce talabu, mutum ya nema, ma laysa lahu, abin da baka da haƙƙi a kansa ka nema, shine abin da ake nufi da shi. Ana samun cikin mutane da dama, mutum da karfinsa tamkar doki yake, zai iya yin komai, zai iya yin leburanci, zai iya zuwa daji ya nema mai ya sari ice ya kawo ya sai da ya samu kuɗi.
Amma mutum ba zai yi ba, ya je shagon wannan ya roka, ya je gidan wannan ya roka, idan ba su bashi ba za ka ga mutum yana zage-zage. Duniyar nan yanzu dai 'yan aljanna da sun yi kaɗan. Na je gidan wane, to kai kake sa mutane aljanna ne? Kai ma ka je ka nema mana arzikin Allah. Duk mutumin da ya nema sai Allah ya bashi. Idan bai baka ba, abin da ka nema ka samu, in ka yi haƙuri, roƙon da kai da addu'an da kai tamkar lada ne yake a wajen Allah. Allah madaukakin sarki zai biya ka. Amma za ka ga mutum ba haka ba ne, ya je wajen wancan ya roki wancan, ya ɗauki ka wannan da bashi, sunan bashi, kuma dama bai da niyan me, bai da niyan biya. To irin wannan ba a yadda da shi ba. Shine ma'ana nema talabu ma laysa lahu, ka nemi akan abin da baka da abin nan hakki a kansa. Kuma haka akwai mutane da dama wanda kuma su ba sa kyautawa. Makwabcinka ne yana da bukatuwa zuwa gare ka, yana da damuwa. Akwai mutumin da shi akidansa in baka roke shi ba, shi ba zai baka ba. Mana in baka roke shi ba, baka da damuwa. Kuma akwai mutanen da Allah madaukakin sarki ya kai yanzu ko mutuwa za su yi ba sa roƙon kowa. Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane don su da kamewan kai. To irin wannan mutanen ka yi ƙoƙari ka samu dama ka taimaka musu, ya fi waɗanda suke roƙonka ka ba su. Don saboda wannan in ka bashi dama shi bai roke ka ba, kuma ji yake, yana ji yake ka mutunta shi. Duk lokacin da ya tashi zai saka cikin addu'a, ya Allah, wane ya taimaka mini lokacin da nake da buƙata, ka biya mai bukatunsa na alkhairi. Amma shi wanda yake roƙon ka dama idan ka bashi shikenan ya goye maka godiyan ma a nan sai ya wuce, shikenan ya kare da kai. In baka bashi ba ya wuce nan, ya bar gurin ka, sai mi, sai ya zage ka. To irin wannan mutanen, waɗansu akwai danginsa, waɗansu akwai makwabcinsa, waɗansu akwai wanda kuke zama, wanda suke da bukatuwa, ka kama musu, ka taimaka musu gwargwadon abin da zaka iya. Ba aka ce ka ba da duk abin da ka mallaka ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala taj'al yadaka maglulatan ila unukika, kuma wala tabsutha kullal basti. Wannan shine abin da ake buƙata, shine ma'ana talabu ma laysa lahu. Wa'adal banati, manzo Allah ya ce wa'adal banati a cikin hadisin, ma'anahu, ma'anarsa dafnuhunna, binne ƴaƴa mata fil hayati, alhali suna kan rayuwa. Kawai mutum baya so ya zama da su. A jahiliya haka ne, mutum ya ce ni in zamna da ƴa mace, shi ita masalansa in ka kawo ta ka ajiye ta gidanka, in ta kwashe dukiyanka ta kaiwa mi, ta kaiwa mijinta. Kuma in aka zo aka yi yaƙin, aka yi mi, aka ci galaba akan ku, sai a kama su a tafi da su. Shi yasa a tunanin su, su kawai ba ajandar su. Hatta ma cikin arnawa akwai wanda suke tunanin wai mace mutum ce kamar namiji. Akwai wanda suke da wannan tunanin, waɗanda suke falasifa suna bincike akan wannan, wai su wannan ne wanda ba su da akida da addini, su za su zo su ce wai addinin musulunci ya tauye hakkin mace. To shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisin bai kamata a binne su ba suna da rai, ba tare da babu wani hujjan da dama yake sa ake binne, zaluntar su ake yi. Cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qila wa qal, kuma aka ce wa qila, aka ce wakala ya ce. Ma'ana ko abin da ake nufi da shi alhadisu, mutum yayi zance bi kulli ma yasma'uhu, duk abin da kaji ka je ka fada. Wannan shine abin da ake nufi da shi. Da yawa ana samun mutane shine BBC anguwa, duk wani labari a wajensa ake jinsa, na daidai da wanda ba daidai ba, da ya inganta da bai inganta ba, wanda ya ji daidai da bai ji daidai ba, duk mutum zai je ya faɗe sa. To wannan ba a yadda da shi ba. Na daga cikin mutuncinka, kare darajanka da muruwanka da mutane su ganka da mutunci da haiba, shine ka kame bakinka. Duk abin da ba a sa ka ba, ba wani maslaha a ciki ba, kai magana akan ta bai kamata ba. Amma za ka ga mutum ya zauna cikin fada shi kadai ake sauraron sa. Ai malam wane ya ce kaza, da malam wane da ya mai radde, da wani ya fito da ya yi magana, da wane da ya ce kaza, a anguwan mu ma wane ya ce kaza. To kai yanzu ka ba da wannan labarin, me riban ka a ciki? Wani lada ka samu? Wani sako ka isar? Kuma mi ka fa'idantu wajen mutanen da ka faɗa musu, da mi suka sauke ka? Shi yasa har zai kai ka mutane za su dake ka. In dai magana ne wane ya faɗa, shikenan kawai a barta a wajen. In kun ga ya tabbata ku ɗauka, in bai tabbata ba ku barta. Zai kai ga kowa ya fahimce ka akan haka. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, man samata naja, inji manzo Allah yake, man samata, duk wanda ya shiru, ya sawa bakinsa tarnaki tarnaki da baibayi, yayi gum da bakinsa, yayi bakinsa kanuwan kafansa, manzo Allah ya ce naja, wannan mutum yayi najahi a wajen Allah, ya sira a wajen Allah, ya sira a wajen wa? Wajen mutane. Ka sira wajen Allah don saboda ba kai magana ba balle mala'iku su rubuta. Ka je wajen, ka sira wajen mutane, ba ka fada ba balle a je a ce wane ya fada haka. To shi yasa ma'aiki ya ce man samata, duk mutumin da ya shiru, Yace naja. To kai ƙoƙari ka shiga cikin wannan siran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da ya yadda da ranar tashin kiyama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. In ka buɗe baki ka ga alkhairi, sulhuntawa, daidaitawa, mana su tasbihi, karatu, in dai ba shi ba ne za ka yi, ko kuma maganar da yake maslaha ne, in ba shi za ka yi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai shiru shine mafi kyau. To shi yasa nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin abin da Allah ya hana wannan shi ma akwai sa. Kuma a hadisi ya zo manzo Allah ya ce kafa bil mar'i isman, wani riwayan kafa bil mar'i kaziban. Manzo Allah ya ce ya ishi wannan mutumi a matsayin makaryaci. Wani mutum? Mutumin da duk abin da ya ji ranar sai ya huta ya ba da labari. Wani zaka ga ko tele yake kallo a gidansa, in ya ga wannan labarin, in bai huto bai gaya wani ba, hankalinsa ma baya kwanta, baya ma barci a ranar. Ko kuma in dare ya kira wane, ai yanzu na kalla abu kaza ya faru, to kai me ribanka a ciki? To shi yasa yana da kyau mutum ya kame bakinsa, duk abin da bai kamata ba kar kai magana. Shi da ma'ana manzo Allah ya ce alhadi ma'anahu, ma'ana abin da ake nufi da shi kila wa qal, alhadisu zance, bi kulli ma yasma'uhu, duk abin da mutum ya ji ya ringa fada ko ya ringa ba da labari. Fa yaqulu, sai ya ce kila kaza, an ce kaza, wa qala fulan, wane ya ce kaza. Manzo Allah ya ce, abin nan Imam Nawawi ya ce mimma la ya'lamu sihhatuhu, abin da shi ma bai san da ingancinsa ba, bai san da tabbacinsa ba, wala yazunnuha, kuma baya zaton ma abin tabbatacce ne ko ba tabbatacce ba ne, shi da ya ji labari. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake a ƙarƙashin wannan, wala taquf ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, inji Allah. Wala taquf, kar ka fada, mana kar ka gai duk abin da baka da labari akan abin da masaniya akan sa, shine wala taquf ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce inna sam'a, shi ji da kake Allah ya baka, wal basara, kuma gani da Allah madaukakin sarki ya baka kana gani, wal fu'ada, zuciya da Allah ya baka kake taskare ababe kake haddace su, kullu ula'ika, duk wannan ababen Allah madaukakin sarki zai tambaye ka game da su, ya ka gudanar da su, ya kai da su, Allah zai tambaye ka, in ji wa? In ji Allah madaukakin sarki da kansa. Kenan ka gane da kyau, ba abin da yafi shiru, ba abin da yafi ka kame bakinka, shine siranka a gaban Allah, shine siranka me a wajen jama'a. Shine wala manzo Allah, abin da Imam Nawawi ya ce wa kafa bil mar'i kaziban, wannan mutumin ya ishe shi a matsayin karya ko makaryaci, an yuhaddisa, mutum ya zance, ya ba da zance ko ya yi hira, bi kulli ma yasma, duk abin da zai ki. Manzo Allah, abin da manzo Allah ya ce cikin riwayan, wa ida'atul mal, kuma haka mi tozartar da dukiya, bannan dukiya, kashe dukiya. Abin da ake nufi da shi tabziruhu, kashe wannan dukiyan ko sarrafa shi, wa sarfuhu fi ghairi wujuhin ma'zun, ta fuskan da ba an maka izini ba, ba fuskan da ba shari'a ta umarce ka da shi ba, fiha a ciki, kuma a cikin min maqasidil akhirah, babu wani fa'ida na duniya lahira da zaka samu, wa duniya kuma babu wani fa'ida da zaka samu na duniya. Zaka zo kawai mutum ya kashe dan saboda yana da, zaka zo mutum zai ya kashe dan saboda ya burge. To wannan abu ne wanda ake ba yadda da shi ba. Duk abin da zaka yi, ka yi ƙoƙari me ka kashe dukiyanka ta hanyar da shari'a ya yadda. Ka taimaka miskini dan saboda ya yi mi, dan saboda ya samu ya rayu da kyau. Ka yi wani abun addini dan saboda a rubuta maka lada. Amma kawai haka abu da wanda bai da amfani, in baka kashe shi ma ba, babu wani laifi ka kashe, to ba a yadda da shi ba. Imam Nawawi ya ce wa tarki hifzihi, kuma haka barin kiyaye dukiya, ma'a imkanil hifzi, alhali kuma kana da daman da zaka iya kiyaye wannan dukiyan. Wa kasratu su'al, kuma haka yawan tambaya. Anan kasratu su'al da malamai suke magana akan wannan hadisin da muka wuce da farko, wa kasratu su'al suka ce tambaya abin da ya shafi ilimi, kuma haka tambayan abin da ya shafi mutane shi ma zai iya shiga. Kar ka yadda ka roki mutane ba tare da wani dalili wanda dole ne ta kama ka kai ba. Yanzu misali, karfinka da komai, za ka iya duk wani sana'a, ka zamna ka je ka roki mutane, wannan kai ne ka so. Amma mutum ne wani hali ya shiga, dama kai kake leburanci ka samu, sai ka yi rashin lafiya ba za ka tashi ba, an rubuta maka magani, a daidai wannan lokacin baka da daman da za ka iya nema wannan magani, ko kuma baka da halin da za ka ba da wani kadarinka a sai da a saya maka magani, ko kuma ka nemi bashinsa ka samu. Wannan daidai ba laifi ka cewa wane cikin abokanka wanda ka yarda da su amininka ne, ko kuma waɗanda za su iya kama maka, Ka ce matsala kaza ya same ka, ko abokanka su yi magana a samo maka a babin darura, wannan ba laifi ba ne wannan tambaya. Amma tambaya na kawai a huta, a kohon gidanku ku zamna ku daura shayi, in ka wane ya wuce, dama ruwa ne aka daura, ka ce a baku 500, wane in ya wuce a baku 1000 francs ku daura shayi, ba wani aikin da kuke. Wannan kuma in ba Nijar ba, ba inda ake wannan. Kawai haka yara babu sididi, babu sadada, kai gashi nan gashi kamar wannan gamo aka nada, ana zamne a daura ruwan zafi dama. Wane ya wuce, grand frère na shayi muke ne. Ya kamata a samu bulala a kai su gona. In ba haka ba to me aikin su? Yanzu in suka daura shayin nan, duk wata mace da za ta wuce za su kalle ta har ta sha kwana. Kafin ma ta sha kwana, in ba ya sa ba sai ta yi tuntube ta faɗi don saboda kallon da suke mata. Wane in ya wuce sai su zage shi, a wannan ai baya taimaka. Wane in ya wuce da mota mai kyau a ce a wannan ai rabonsu suka samu a duniya, a layi ka hau a nan mota irin wannan kuma lahira ka samu mu da kai. To kaga wannan ai abu ne wanda ya saba wa hankali. Shi wanda ya nema ya samu, ya hau abin da ya ga dama, ya saya abin da ya ga dama, ya saya abinci halalinsa, ya ci abin da ya ga dama. Arziki ne wanda Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe mai. Wannan shine abin da ya kamata yi. Kai kuma da baka da, ka tashi ka nema, ka riƙe hanyoyi da sababi. Shi sababin shine zai kai ka zuwa ga ka samu, ba shi zai baka ba. Amma baka da sababi, baka da komai, kana zamne, duk wanda ya wuce ka ce a za mu zo, ba inda za ka je sai dai ka je gona. Shi yasa Umar bin Al-Khattab wata rana ya tar da waɗansu, ya aka yi sallar asuba suna nan zamne, a'a, aka yi sallar azhar suna nan zamne, aka yi lasar suna nan zamne. Kai, wai ku wannan me kuke a nan masallaci? Ban ga ba kun je kuna nema dan saboda ku samu abin da za ku riƙe kanku, ku kare mutuncinku. Suna buɗe baki suka ce, ya amiral mu'minin, arzikin da Allah ya kaddara duk inda muke za mu iya samun ta, in a nan ne ma Allah zai iya ba mu. Umar bin Khattab ya ce, wallahi ku tashi ko kuma in sa a yi muku bulala. Ya ce sama da kuke gani baya yin ruwan zinariya, baya yin ruwan azurfa, baya yin ruwan kuɗi sefa ko naira. Kai za ka je ka nema, ka riƙe sababi, sai Allah ya sauƙaƙe maka ka samu. To kaga a nan ba wanda zai ce wai kaddara ce zan samu. Kaddaran ka shine ka riƙe sababi, kuma rashin kaddaran ka shine ka riƙe mi? Riƙe sababi. A ga abun da mutum ya gane, riƙe sababi da neman shi da kansa ma halali ne in dai ka nemi halalinka. Ina fata muna ganewa. Ka samu lada, baka samu ba lada. Kenan kaga ka ɗauke ta a matsayin ibada, shine abin da ake buƙata. Shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, wa kasratu su'al, ma'ana al-ilhahu fi ma la hajata ilaihi, mutum ya ringa tambaya da roko a cikin abin da baya da buƙata ko kuma abin da bai kai ba ya roka, ya wuce gona da iri. Wannan shine ƙarshen wannan hadisin, kamar yadda Imam Nawawi ya fassara wannan hadisin. Wa fil babi, mala ya ce a cikin wannan babin ahadisun, akwai hadisai sabakat wanda suka gabata, fil babi, cikin wannan babi, qablahu, babin da suka gabata akwai hadisai da dama wanda suka gabata akan game da mutum bai kamata ya yanke zumunta ba. Ka hadis, misali hadisin da Allah ya ce wa aqta man qata'aki. Allah ya ce wa zumunta, duk mutumin da ya yanke ki, ni ma zan yanke shi. Ma'ana a nan abin da ake nufi, Allah yake cewa duk mutumin da ya sadar da zumunta ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren mahaifi, Allah madaukakin sarki ya ce ni kuma zan sadar da shi zuwa ga rahmata da tausaina da gidan aljanna. Kuma haka wa aqta man qata'aki, duk mutumin da ya yanke zumunta, Allah ya ce zan yanke shi da rahmata da kaunata da kuma jin kaina, zan tabbatar da shi zuwa ga azabata, inji Allah madaukakin sarki. Ashe sadar da zumunci yana jawo maka rahman Allah da yardan Allah da kuma mi sauran abin da mutum yake nema. Kuma haka yanke ta, rashin sadar da shi, ka raina ƴan uwanka don saboda su ba su da, ka ɗauke su su ba komai ba, ka yi oho da su, wannan yana jawo maka fushin Allah da kuma mi azaban Allah. Abin da hadisin yake karantarwa kenan. Malam ya ce wannan hadisin ya gabata babi na baya, hadisin na lamba 315, kamar yadda ya ruwaito a nan. Kuma haka akwai hadisin da ya zo shi ma, man qata'ani qata'ahu Allah. Shi zumuntan da kansa yake magana. Ya Allah, man qata'ani, duk mutumin da ya yanke ni, ya ki sadar da ni, ya ki kula da ni, ya ki riƙe ni, qata'ahu Allah, shi ma mutumin na Allah ya yanke shi da rahamansa, Allah ya yanke shi da tausansa. Kaga addu'ansa karbebbe ne. Kenan a nan mutum ya bincika ya sadar da zumunci. Farkon zumunci da mutum zai sadar da shi shine mi? Na iyayensa. Don haka ba sai ya bi mi waɗanda suka zo bayan iyaye, dangin iyaye da kaza kaza. Wannan shine hadisin abin da yake karantarwa, kuma babin abin da yake karantarwa. Sai babi na gaba, babi na 42. Malam ya ce Babu fadli birri asdiqa'il abbi wal ummi wal akaribi waz zawjati wa sa'iri man yundabu ikramuhu, inji malam. Wannan babin yana karantarwa babu fadli birri asdiqa'i, babin da yake magana bir, a nan albirru abin da ake nufi da shi kyautatawa, shine albirru. Kalman birru yana iya zuwa da manoni da dama. Duk wani biyayya ga Allah sunansa me? Sunansa albirru ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki da yake magana a cikin Suratul Bakara ya ce, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi." Sai Allah ya ce mi? "Walakinnal birra." Amma in aka ce albirru shine biyayya zuwa ga Allah, man amana billahi wal yawmil akhir har zuwa ƙarshe. To wannan duka sunan su me? Albirru ne. Amma a nan albirru abin da ake nufi da shi kyautatawa da yin mu'amala ta gari, shine abin da ake nufi da shi a cikin wannan babin. Malam ya ce babin da yake karantarwa fadl birri, falalan biyayya ko kyautatawa asdiqa'il abi. Asdika, idan aka ce asdika, abokan baba. Mutum ya kyautatawa abokan mahaifinsa, abokan babansa, shine mana asdiqa'il birri. Kuma malamai da suke fassara suka ce a nan aka zo sai a kaddara wa sadiqatul ummi, kuma haka kawayen uwa shi ma su ma ana kyautata musu. Wai ba kawai mutum ya kyautatawa mahaifinsa ba ya ƙyale sauran ba, a'a, abokan mahaifinka wanda suka yi zama tare na mutunci da suke kaunan juna, suke zama abin wuri guda, shi ma a nan hadisi ya nuna ka kyautata musu, ka mutunta su, ka darajanta su, yanda kake wa tsoho kyauta da girmamawa, su ma suna bukatan ka musu wannan, dan saboda yin hakan farantawa mahaifinka rai ne. Farantawa mahaifinka rai ko mahaifiya na daga cikin abin da za ka samu yardan Allah, kamar yadda malamai suke fassarawa. Shine ma'ana fadl birri asdiqa'il abi wal ummi. Kuma haka wal akaribi, kyautatawa makusanta ta ɓangaren uwa ko uba. Ma'ana mutum ya kyautatawa kanin babansa, ya kyautatawa kanin mamansa, ya kyautatawa yayan mamansa, ya kyautatawa yayan babansa, wannan duka suna cika ciki. Wazzauja, kuma haka mutum ya kyautatawa matarsa, bayan matarsa ya kyautatawa abokai ko kawaye na matarsa. Za mu zo mu karanta hadisi akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Hadiza ya rasu, hatta dabba zai samu ya yanka ya raba naman. Manzo Allah ya ce ya ku kaiwa abokan Hadiza, kawayen Hadiza, bayan shi ya rasu, ita ta rasu, amma manzo Allah bai manta da su ba. To shine ma'ana wazzauja, abokan suwa mata, abin nan matarka ko kuma kawayen matarka. Wasa'ir, da sauran mutane, man yundabu, wanda mustahabbi ne, ana so ikramuhu, a kyautata musu. Wannan shine babin abin da yake karantarwa. A taƙaice babin yana karantarwa akan ababen kamar haka. Na farko, ka kyautatawa abokan babanka, ka kyautatawa kawayen mahaifinka. Na biyu kuma, na uku kuma, ka kyautatawa waɗanda dangi ne, waɗanda jini ta hada ko wannan shi ma yana karantar da shi haka. Kuma haka ma kawayen matarka da kuma sauran mutane wanda kuke waje guda ko kuma wani abin da makamanci haka. Abin da babin yake karantarwa kenan. Sai mu shiga hadisi kai tsaye. Hadisi na 341. An Ibn Umar radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: inna abarral birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Wa an Ibn Umar, an samu hadisi daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala, yake cewa, manzon Allah ya ce, inna abarral birri, na daga cikin mafi biyayya, mafi kyautata ga Allah, na daga cikin mafi kamalan biyayya, an yasilar rajulu, mutum ya sadar da zumunci, wudda abihi, ga makaunatan babansa, wanda suke kaunan babanka. Me yake kawo ƙauna? Mana zama waje guda da yadda da juna da abokantaka da mu'amala, shi zai sa mutum ya yi ya kaunace ka, kuma kai ma ka kaunace shi. To shine mana duk mutumin da yake kaunan mahaifinka kuma mahaifinka yake kaunansa, wannan ka sadar mai da zumunci abu ne wanda ake buƙata. Ibnu Umar, za mu zo mu karanta, za mu ga ababen da yayi. Babanka ya rasu, ya koma zuwa ga Allah. Mahaifirka ta rasu, ta koma zuwa ga Allah. Amma har yanzu wanda suke zaman, kana zuwa ka gaida, inda hali kai musu kyauta. In lokacin sallah yayi, abin da ya shafi riga. In lokacin layya yayi, abin da ya shafi layya. In lokaci ya zama azumi yayi, Kowane lokaci ka dubi, ko lokacin sanyi ka samu kayan sanyi ko bargo ko abin da ya shafi haka, ka je ka ba su da girmamawa da karramawa. Wannan abun zai sa su yi wa mahaifinka addu'a, kai ma kuma su sa maka albarka. To shi yasa a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka, kuma Ibnu Umar gashi nan abin da yake cewa manzon Allah abin da ya faɗa kenan. Sai hadisi na gaba wanda yake daidai da shi. Wa an Abdullah ibn Dinarin an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan min al-a'rabi laqiyahu bi tariqi Makkah, fa sallama alaihi Abdullah ibn Umar wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu wa atahu imamatan kanat ala ra'sihi. Qala Ibnu Dinar: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعرابي وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر: إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. Wannan shine riwayan da ya zo da farko kenan. Kuma riwaya ta biyu, wa fi riwayatin an Ibn Dinar an Ibn Umar annahu kana idha kharaja ila Makkah kana lahu himarun yatarawwahu alayhi idha malla rukuba rahilati wa imamatun yasuddu biha ra'sahu. Fabaina huwa yawman ala dhalika alhimar idh marra bihi a'rabiyyun faqala: alasta fulan bin fulan? Qala: bala. Fa'atahu alhimar faqala: irkab hadha, wa atahu al-imama wa qala: ushdid biha ra'sak. Faqala lahu ba'd ashabi: ghafara Allahu lak, a'taita hadha al-a'rabi himaran kunta tarawwahu alayhi wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak. Faqala: inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna min abarra albirri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi ba'da an yuwalliya, wa inna abahu kana sadiqan li Umar radiyallahu anhu. Rawa hadhihi riwayat kulluha ko kullaha Muslim. Wannan riwayoyin duka riwaya ta tawa? Ta Imam Muslim. Allah madaukakin sarki ya rahamce shi. Wannan hadisin yake cewa wa an Abdullahi ibn Umar an samo, wa an Abdullahi ibn Dinar an samo daga Abdullahi ibn Dinar, an Abdullahi ibn Umar an samo hadisi daga Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda su biyu duka. Anna rajulan, lalle wani mutum, min al-a'rabi, cikin mutanen kauye, laqiyahu, ya tarda Abdullahi ibn Umar, bi tariki Makka, hanyarsa ta Makka. Abdullahi ibn Umar ya kama hanya Makka, yana tafiya hanya, sai wani balarabin kauye sai ya zo ya same shi, ya tarda shi. Lokacin da balarabin kauyen ya tarda shi, fa sallama alaihi Abdullahi ibn Umar. Kaga a nan wa ya kamata ya mai sallama, yayi wa wani sallama? Shine ya kamata yayi wa sahabin manzon Allah mi sallama. Amma duk da haka kaskantar da kai da yasa sahabbai suke yi, kai sai shi ya riga yayi wa abin nan dan uwansa sallama, dan saboda wanda ya riga ka sallama shi ya fi ka lada. Shi da ma'ana bi tariki Makka, hanyar Makka. Fa sallama alaihi Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Umar ya mai sallama. Bayan ya misa sallama, wa hamalahu ala himarin, ya sauka kan jakinsa, ya daura wannan balarabin kauyen saman jakin da shi Abdullahi ibn Umar yake hawa, kana yarkabuhu, wanda ya kasance yana hawansa. Wa atahu, kuma ya bashi imamatan, rawani wanda yake ya nada kansa, kanat ala rasihi, wanda ya kasance bisa kansa. Dama haka ne in ana tafiya lokacin sanyi ko wani abu makamanci haka, ko ana iska, mutum sai ya yi rawani. To wannan ababe abu biyu ne yanzu yayi a nan. Na farko, dabban da yake hawa ya sauka ya bawa wannan balarabin kauye, kuma haka bai ƙyale shi haka ba, ya hudda rawanin da yake kansa yake sawa kanka, don saboda ana rana ko kuma ana iska. Shine imamatan kanat ala rasi. Qala Ibnu Dinar, bayan an ba balarabin, yana amsa kawai sai ya juya tafiyarsa. Kaga ya samu mi abun hawa, ya samu kurola mai kyau a lokacin su kenan, ya samu kuma abu mai kyau, hula kenan a wannan lokacin su kenan. Ya juya ya tafi. Yana tafiya, kala, sai wannan da yake cewa, Ibnu Dinar yake cewa, fa kulna lahu, sai muka cewa Abdullahi ibn Umar: aslahaka Allah, kai da Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai. Innahum al-arabi, wannan mutumin ha mutumin kauye ne, balarabin kauye ne. Wahum, su larabawan kauye ko mutanen kauye, Yardawna bi yasir, abun kadan ma in ka ba su ya ishe su. Madadin ka ba su wani abu kuma ka ɗauka abun hawan ka za ka ba da, madadin ka ba su wani abu dan kadan ya ishe su, ka hudda rawanin ka mai tsada sai ka ba su. Shine ma'ana a nan aslahaka Allahu da yake. Anan aslahaka Allahu da yake, Allah ya shirye ka. Mu fahimci kalman, ba wai ana nufin yayi abun da ba daidai ba ne aka faɗa mai haka. Yanzu misali mutum yayi abu, za a ce mi kai wani Allah ya shiryar da kai, mana yayi wani laifi. To a nan su a ganin su abin da Abdullahi ibn Umar yayi din ba laifi ba ne, amma su a ganin su ba haka ya kamata yayi ba. A ganin su kenan, inda ba hakan yayi ba shine mafi kyau. Na farko da suka haɗuwa ya kamata yawa wani sallama. Mutumin da ya tarda ka ai shine ya kamata ya maka sallama ko? Amma ya kaskantar da kansa ya zo ya mai sallama. Bayan ya mishi sallaman yake ga wannan jakin ka hau, madadin ya auna dabino tiya ɗaya ko wani abu makamanci haka ya bashi ya ce ya kama hanya, ya ce a'a, ka hau abun hawa gashi nan ka riƙe. Yanzu kamar misali kai ne sai kaga abokin babanka yana tafiya a kafa, ka zo da motanka mai kyau, kana ganin shi kaga cewa wannan fa ba sa rabuwa da tsoho, sai ka sauka ku gaskiya sa lafiya baba, lafiya lau, ina za ku? Ga inda za mu yi. To baba, wannan ku riƙe shi, insha Allah Allah ya kai ku lafiya. Ka juya kai kuma ka nemi nafe, sai ka je ka nemi wani. Ai yana da wahala ko? To kamar haka ne, su a wajen su abu ne mai tsada kenan. Ko kuma ka huddo hulanka mai kyau, kana ganin sa ya sa wani dan hula ka wadadde haka, amma kayansa sabo ne. Hulan kanka da ka kalla yayi daidai da ka abun nan mi kayan jikinsa. Baba, wannan na ga zai muku kyau, da Allah ku riƙe shi ku muna addu'a. Akwai wanda zai yi haka? Yana da wahala, amma ana samu. To kamar haka ne. To shi yasa suka ce aslahakallah, kai Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai, ba inda ba haka kai ba da yafi. Amma shi yana ganin haka me daidai ne, abin da ka sowa kanka shine kake wawa kake sowa dan uwanka. Ya bi hadisi ne na ma'aiki manzo Allah, kuma a ƙarshe zai ga dalilin da yasa haka. Sai suka ce aslahakallah, Allah ya shiryar da kai, innahumul a'rabi, lalle wannan mutumin balarabin kauye ne, wa hum yardawna bil yasir, sai ai abu kadan ma in ka ba su ya ishe su, ai dan me kake wannan ababen gaba ɗaya? Fakala Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Umar sai ya ba su amsa, yana buɗe bakinsa ya ce inna aba hadha, kaga wannan mutumin da kun ga wannan mutumin da na bashi jaki, na bashi rawanin kaina, inna aba hadha, lalle wannan mutumin babansa wanda ya haifi wannan mutumin, kana wuddan li Umar, ya kasance abu ƙauna ga Umar ne, shi yasa na aikata haka. Kenan kaga nan dan abokin babansa ne yayi wa kyauta, dan mi abokiyar kanuwan wa mahaifinsa ne yayi wa. Anan fa ba abuna abokin baban kai sai ba, a'a, dan abokin baban ne aka yi wa wannan kyautan. To in baban ne ya za yi me? Sai yayi amemi sama da haka. To shi yasa ya ce inna aba hadha, lalle baban wannan mutumin da na mai wannan kyautan, kana wuddan, ya kasance abun ƙauna, abun so ne, aboki ne gawa li Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, aboki ne ga Umar bin al-Khattab. Shi kuma Umar wa babansa ne. Yace wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana fada, na ji da kunne na, inna abarral birri, yana cikin abin nan cikakken biyayya, yana biyayya ta ƙarshe wanda Allah zai bawa mutum lada, silatur rajuli, mutum ya sadar da zumuncin ahla wuddi abihi, iyalin abun kaunan babansa. In ji wa? In ji Abdullahi bin Umar. Kenan kaga a nan abin da ya nuna cikin wannan hadisin, kyautatawa dan abokin babansa yana damtu daidai da kamar ya kyautatawa wa abokin babansa. Kyautatawa abokin babansa yana daidai da ya kyautatawa wa mahaifinsa. Lokaci na gaba mu tashi akan wannan hadisin. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana gabaki ɗaya. Na baya ma suna daidai kenan, sai mu tashi akan shi. Mu tashi ko fi riwayatin, tunda duk dai ne tafiyansu. Da ni darasi na wannan.